Abin da ya kawo ni, ina so a buga min arzikin Sabo.
Sabo? Sunan kenan ba lakani?
A babu.
Sabo.
Sabo.
Gashi na buga arzikin Sabo, kuma na gano arzikin Sabo a ƙarshen sati yake. Don haka Sabo yana dab da samun arziki.
To, Malam Sabo ya zo gidanmu, ya zo min da magana aure. Amma ya ce ba zai kawo komai ba, ba zai bada kuma sai ƙarshen sati.
Ai ni sai yanzu na gane sabon ba. Ai sabon na gaya miki, kin gani arzikinsa yana ƙarshen sati. Kin ga manya-manyan motocinsa, kin ga manya-manyan jifa-jifansa, kin ga manya-manyan kuɗaɗe tari-tari, ɗauri-ɗauri, ɗauka kawai zai. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa matar Sabo nan ta zo na duba littafin Kitabul Dumuji, na ba ta fatawa, sun yi kuskure ne na farko, sun sake kuskure na biyu. To tun da ke ce ta uku, to ki tabbatar cewa wannan biki da za a yi tsakaninki da Sabo an yi shi tsakanin Laraba ko Alhamis, kada ku kai Juma'a, saboda arzikinsa yana kusa da shi. Ɗauka kawai za ku yi. Ai ni sai yanzu ma na gane ki. Ai kin taɓa zuwa kin ce na buga miki sa'a, kuma na buga miki sa'a, na ga sa'a ki, ashe sa'a taki tana tare da Sabo. Eh, ai ina gaya miki, ki gani? Ai ina gaya miki, ke ki gode wa Allah, sa'a ki ga ta nan, ga ki ga Sabo.
To malam, in dai ka tabbata arzikin nasa zuwa ƙarshen satin nan, ni na amince zan aure shi.
Manya-manyan gidaje da manya-manyan motoci ga su nan. Ai Sabon ina gaya miki, banda sakacin Sabon mai kuɗi ne. Gashi nan ƙasa ta bamu labari. Mai manya-manyan kuɗaɗe ne. So da haka abin da nake so da ke, wannan abu ki yarda da wannan al'amari, saboda wannan littafi na Kitabul Dumuji ya ba da dama, shi yasa muke amfani da shi. Duk mutumin da yake cikin wani tsananin rayuwa, in ya ƙara aure fita zai yi. In kika ko bai fita ba, to bai bi ƙa'idoji na Kitabul Dumuji ba.
To malam, za a yi.
To ba damuwa. A da Allah, abin nan da aka saba kawo a kawo, saboda kin san ita ƙasa wata lokacin sai ta yi mana gaddama.
Za a kawo insha Allah.
To shikenan, ba damuwa. Ba damuwa.
To mama, kin ji yadda abin yake.
To.
Amma duk da haka dai na je gurin malam gobe da nisa. Na ma kuma sa ya buga min sa'arsa, ya ce nan da sati ɗaya ne kuɗi za su shigo. Ya ce nan da sati ɗaya.
Fa. Kar satin ya zo ya yi a samu matsala.
To mama, ni ganin nake ai babu matsala. Kuma na san wani malamin ba zai min ƙarya ba. Na san ba zai min ƙarya ba mama.
To ba matsala. Ni ba za ki samu matsala da ni ba. In dai ni ne akan kuɗi. Wallahi a wurin nan. Ai so nake mu samu kuɗin. Dama neman su nake ido na a buɗe haka. Kin san ƙaunanta take zuwa daga Maka. Idan ta zo ƙasan nan burge ni take yi. To gara ki sama mana kuɗin. Dama in samu A'a.
Mama, koma can ko?
Ai kina auren nan kika tattaro dukiyan kika tare. Pat! Sai dai mu aji mu a Saudiya. Me za mu zauna mi a Najeriya?
Muka samu kuɗi ai zaman ƙasar nan ma bai kama mu ba.
Ba zai yi ba.
Sai Saudiya.
Gaskiya za mu tafi. Saboda haka na ba da goyon baya.
To mama, na gode.
Wannan aure kawai ya zo ya fito ki ce na amince, ya fito ayi aure.
To mama.
Ya fito ayi aure, Allah ya bada zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba dai sati ɗaya ce ba?
Sati ɗaya ne.
To ai magana ya ƙare.
To amma mama, matsalar?
Eh.
Shi fa ya ce ba zai kawo komai ba dan ba shi da kuɗi.
Eh? Ke ba damuwa.
Yawwa mama.
Kuɗi na gaba.
Yawwa mama. Shi yasa nake son ki mama.
Kwana bakwai? Kar ki damu. Ai tunda kwana 7 ne abun mai sauƙi ne.
To mama. Wallahi.
Allah ya nuna mana sati.
Amin ya Allah. Kwana biyu gaba ki ɗaya kin ɓuya? Ba a ganin ki kawai sai dai a ganki a social media?
Ba dole ba, Malam Gobe da Nisa ya tsaya min.
A lalle. Malam Gobe da Nisa? To. Ko kuma wannan wani malami ne baka wannan fitawa?
Malam Gobe da Nisa.
Malam Gobe da Nisa?
Malam Gobe da Nisa. Na gaya miki wallahi tun da Malam Gobe da Nisa ya buga ya gano min sa'ata, ba ni ba Abuja ba Ba ni ba Lagos, wallahi ina samun kuɗi ko ta ina. Shi yasa kika ga ina abin da na ga dama.
Ya za a ki kani gurin malam gobe da nisa?
Kina son ki je?
Ha, ina so ko in je sosai ma.
Ki wallahi tallahi zan kai ki. Bari ki ji in gaya miki wani. A'a, wallahi sai ma mun je.
A'a, sai mun je wallahi.
A gaskiya ne, wallahi sai mun je.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Gida lafiya lau.
Madalla.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana so lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Ka cancanci kowace irin soyayya, kuma ka cancanci kowace irin ƙauna. Ina son ka. Idan har ban same ka ba wallahi zan iya haukacewa.
Nisa na kiwo ya sa kewa iya fahimta wanda shi ake kora.
Indo?
Na'am, Maniru.
Lafiya na ga hawa yana zuba a idonki?
Lafiya ƙalau.
Abokina sarkin aiki.
Yaushe a gari?
Alhamdulillah, yau na sauko.
Yau ka sauka?
Nan na shiga gida aka ce min baka nan.
Kai, amma wallahi abokina na ji daɗin ganin saboda ina tare da matsala wallahi.
Iko.
Wallahi Allah matsalar Indo. Saboda su nake mu samu maguri mu dan samu mu tattauna.
To dama abokina na dawo kenan. Sai na shiga gida aka ce min baka nan kana gona. Na ce okay, to bari in zo kawai in duba ka a gonan.
Ina nan wallahi.
Kai gaskiya abokina sai mun je mun samu mun zauna saboda birni harkokin birni sun yi abubuwan ba a cewa komai.
Wallahi.
Yanzu haka za ta ma kuma?
To ya za a yi?
To Allah ya sauke, mu je mu samu mu tattauna abokina ko?
Kenan ba matsala.
Okay, ba wani abu. To abokina sai haƙuri fa. Ka san matan nan yanzu wa abokina ina jin ka kace in zo mu zauna. Me yake faruwa ne?
Kai dai abin da ba a cewa komai.
A'a.
Wannan soyayyar da ka sani muna yi da Indo duk ta canja. Yanzu Indo ce in ta kai ta kana je gida turawa kiranta in ta fito kunkuni take min. Ni na rasa me ike faruwa, na rasa ya zan bullo da wannan al'amarin.
A'a, haba abokina, me ya zafi haka? Kaga ka yi haƙuri. Kai a tunaninka idan har ka ce ka haƙura da Indo, to wace yarinya za ka so? Sannan ina mai baka haƙuri akan wannan abun da yake faruwa. Kaga Indo fa killa tana gwada ka ne, ta ga yanayin son da kake mata. Ni dai abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. A tunaninka yanzu a duk faɗin garin nan Indo tana da wanda ya kai da gare ka? Ai kaga babu shi. Shawaran da nake baka wannan ba abun ɓata rai ba ne ko ta da hankali. A'a, ka yi haƙuri abokina. Sai ka ce ba kai ba? Haba abokina.
Gaskiya abokina na ji daɗi da wannan bayanin naka. Shi isa bana so ka dinga nesa kusa da ni saboda irin ku a tattare da ni gaskiya ina yawan jin daɗi saboda ba da yawan shawara yadda ta dace. Dan ni da hanna yanke ma tunanin ma in rabu da ita.
To ka gani dai ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Kabir na Indo.
Wallahi abokina har na ji daɗi.
Kai kaɗai na Indo.
Har na ji daɗi wallahi abokina gaskiya ne.
To yayi abokina, da Allah ka saki zuciyanka.
To kaga ya ba ku.
Wannan ba wani abun tada hankali ba ne.
Yanzu kaga ya kamata mu je gida a ɗan kawo mana ruwa da abinci mu ɗan samu mu ci ko?
To ba matsala, ba matsala, ba matsala.
Yawwa shine yawwa abokina.
Karko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ki ya ma abuciyar zuciyata. Ina fatan kina lafiya.
Ashe ka dawo?
Na dawo masoyata. Ya su umma, ya kowa da kowa, ana ƙalau ko?
Wallahi kowa lafiya ƙalau. To ya bin nan?
Birni lafiya ƙalau, mun gode Allah. To hannu fa. Saude, ni kam ina so in tambaye ki.
Ina jin ka a bar ƙaunata.
Wai kuwa me yake faruwa tsakanin Kabiru da Indo?
Wallahi ni ma ban sani ba. Ko ni da nake ƙawarta ba kowane abu nata take faɗa min ba. Ka san fa sirrin ciki sai hanji.
To, Allah ya kyauta.
Am.
Ni kuwa Saude tsakanina da ke mutu ka raba takalmin kaza. Saude, ni kuwa na san ba wanda zai shiga tsakanina da ke domin soyayyar mu ni da ke amana ce.
Insha Allah ba wanda zai raba ni da kai. Kai nawa ne har abada.
Allah ya kaddara.
Afnan. A'a. Ƙawata kenan kice kin shigo ke ma makaranta.
Afnan, ashe ke mayaudariya ce?
Kamar ya?
Dalla dakata. Ai bakin ku ɗaya munafuka. Yanzu na shigo makarantar nan aka tare ni aka ce mun kun ci wa yara mutunci. Har da cewa wai rigar su bata wuce 25 ba. Me haka? Ko dan kina ganin mahaifinki yana da kuɗi, ya buɗa miki kina abin da kike so da kuɗi, shi yasa zaki dinga wulaƙanta mutane. To ki yayi rayuwa ba kyau irin.
Dakata. Har kin kai matsayin da zaki haɗa idonki da nawa kina kira na wai mai yaudariya ko munafuka. Lallai ma Khadija, wuyanki ya isa yanka. Ina ɗaga miki kafa ne kawai saboda kina matsayin ƙawata. Amma na fahimta ba kya ganewa, to Khadija zan shata miki layi tsakanina da ke idan ba za ki dinga sanin kalaman da za ki dinga fito da su daga bakin ki ba, idan marasa amfani ne ko Samu a layi da ki riƙe kalamai, ba na buƙatar su. Kada ki sake faɗa min ko in shata miki layi tsakanina da ke. Saboda kin san wace ce a
Ke kuma saboda ba za ki iya gaya mata gaskiya ba, kina tare da ita saboda ana siya miki kayan kwalliya in sun ƙare, anko ana miki idan baki da kuɗi. Haka za ku ƙare. Wallahi tallahi ba fasa gaya miki.
Sha sha sha.
Shashashu da
Malam, me haka ne? Ko baka gani ne bige ni fa kai?
Dama baka san neman ka nake yi ba. Menene tsakaninka da Indo? Dama ku wannan gayin birnin haka kuke, daga kun zo gari kun ga mutum da budurwarsa ku dinga nema ku yi masa sanacin. Wallahi bari ka ji in gaya maka, akuyarka ta kiyaye ramata. Dan ni a garin nan ba kan wallasa ba ne. Tun lokacin da muka ƙara aron gama da kai ina iya bige ka da wannan abar wallahi.
To, da kake tambaya ta me haɗi na da Indo, Indan ta faɗa ma akwai wani abu tsakanina da ita ne? Ni Indo ƙanwata na ɗauke ta, kuma bayan hirar mutunci babu abin da muke yi da Indo. Ko ta faɗa maka wani abu a kaina ban sani ba.
Waye sani? Ai na san na ga take-taken ka ne. Ni dai gaya ma nake yi, ka kiyayi Indo. Indo ta ɗan kabi ce, ɗan kabi kuma na Indo ne.
To yanzu da kake ƙiƙirarin zaka bige ni da wannan abar, ai zaka iya bari sai har ka ga na aikata wani abu da zaka iya min hukunci da har kake nuna ni cewa zaka iya bige ni da wannan abu a matsayinka na musulmi. Irin wayannan kalaman bai kamata su dinga fitowa daga bakinka ba. Haka ni ka ga ma tafiya ta.
To ka sani, tun lokacin da muka ƙara arba da kai irin wannan, wallahi karan battar ba zai kyau ba.
La ƙawata.
Na'am Saude.
Sannu da zuwa.
Daka kike yi?
Wallahi daka nake, bari samu miki abin zama mu zauna ko?
Ba zama zan yi ba.
Ko ya na ga kwana biyu duk kin canza, jikinki yayi sanyi. Lafiya ke kuwa?
Ke dai bari ƙawana. Wallahi kwana biyun nan na kamu da son wani yayan ƙawana, yayan Munir ne.
Eh?
Eh, abin da kika ji na faɗa. Wallahi ina mutuwan son yayan Muniru.
To shi kuma Kabirun fa?
Waye kuma Kabiru? Shi ya sani.
A'a Saude. Kai ki mai haka. An fa kusan baikonku da ke da Kabirun. Kuma yanzu ki juya mai baya?
Ni fa kin ga yanda nake ƙaunar yayan Maniru a cikin zuciya na ko babu abin da ba zan iya yi ba duniya nan saboda shi.
A'a Saude.
To ni ba na son shi, wanda nake so shi ya shiga zuciya na.
Wanda shi ake.
To dama na ce a yi da ke ne? Ki je ki auri Kabiru idan kina son shi, amma kowane irin abu ne zan iya yi akan Maniru saboda ina son shi, ba wanda ya isa ya raba ni da shi. Kin ga ma tafiya ta, idan kin ga dama ki aure shi.
Wallahi Allah Allah nake mu ebi ruwan nan in je gida in wanka, dan yau saurayina zai zo mu sha soyayya.
Balle ya kankane so fassarar binne waye za ya tattone. So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba.
Dalla ni in za ku ɗau ruwan nan ku ɗauka mata.
Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora da tsiya da maƙeta.
Indo, Kabiru na magana. Dan Allah Kabiru kai haƙuri. Na san wannan ba wani abu ba ne, kawai ka zo gida ka same ta.
Wataƙila ma wanka za ta yi maka, ta maka kwalliya, ku sha zance da ita.
Shikenan, ba matsala. Ni na san cewa Indo ta Kabir ce, Kabir kuma na Indo ne. Ba matsala. Sai an jima.
Ina?
Na'am, Manir.
Dama gobe ne in Allah ya kai mu ko jibi nake so zan koma makaranta saboda hutun namu ya ƙare.
Haka da wuri?
Wallahi ina aikin san abun ne ba jira, da sun kira dole sai an dawo.
Ni ban san yanayin hutun naku ba. To sai kanwarka ta wanke maka kayanka da wuri ta zuba maka akwati.
To na gode ina.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Gaskiya ya za mu yi kewarka har za ka koma da wuri haka?
To ya na iya Fadima, kin san ɗalibi ba shi da lokacin kansa har sai ya kammala karatunsa. Sannan zan samu nutsuwa.
To Allah ya ba mu nasara.
Amin inna. To inna bara in tashi in fita wajen su Sani.
Ki ji fa inna, har yaya zai koma da wuri haka?
Amu. Lokacin komawarsa yayi, ya zai haka zai tafi.
Allah ya kai shi lafiya.
To amu.
Igiyar Ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar Ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhar wasu da
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar Ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa.
Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Hanif, na faɗa maka ka fita daga cikin rayuwata. Me yasa kake bibiyan rayuwata?
Ba zan iya ba, saboda ba zan iya jurar rayuwa ba tare da ke ba. Ki taimaka wa rayuwata.
Babu ruwana da rayuwarka, ka je ka mutu. Ni idan ka mutu ma sai na fi kowa farin ciki a cikin duniyan nan.
Kar ki manta, ni ne Hanif naki.
Kai ne Hanif ɗina, ta ina ka zama Hanif ɗina, ta ina? Ta ina?
Naji, ba zan iya jurewa ganin ba na ganin ki ba. Gwara na ga mutuwata.
Bismillah, bismillah, hanyar mutuwa tana nan ko ta ina. Ka je ka mutu mana, to ina ruwana da kai. Ya mutu! Na shiga uku, na shiga uku. Na shiga, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya mutu. Jama'a ku taimaka min. Wallahi saurayi na da shi, ina son shi. Wallahi ina son shi. Don Allah ka tashi, kar ka mutu, don Allah ka banni, don Allah. Na shiga uku.
Ke, amma baki da kin ma mutane shiru, baki da hankali ne?
Don Allah ku taimaka min, mun kashe.
Kamar ke kika buƙaci ya mutu ko? Ko ba ke kika ce ya mutu ba? Kuma yanzu kin zo kina kuka?
Don Allah ku taimaka min, wallahi ina son sa. Wallahi ina son sa.
Ja'afar, ka dai gani. Ita ta ce ya mutu, yanzu ya zo ya mutu kuma tana kuka. Kuma ta kaidinmu da yawa yake. Yanzu sai ki jiƙa ruwa a ƙasa ki sha.
Dan Allah ku taimaka min don Allah. Don Allah Hanif ka tashi, wallahi ina son ka, don Allah. Jama'a wai babu wanda zai taimaka min ne.
Ɗan iska.
Don Allah ku taimaka min, kar ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Idan baki daina wannan maganar ba, wallahi sai na sa an kama ki.
Ku taimaka min, mutuwa ina gudun.
An ki daina kama ki din. Ki kashe shi kuma ki zo kuma kina ihu.
Wayo Allah.
Wannan shine ɗabi'ar mu.
Hanif, dan Allah ka tashi Hanif.
Ka dai ji me na gaya maka?
Hanif ka tashi dan Allah, ina son ka wallahi.
Wallahi tur da halinki. Tur da halin mace mai irin halinki. Su hauka ne dan ya ce yana son ki? Dan ya ce ba zai iya rayuwa idan babu ke ba? Shine zaki ce ya mutu? To yanzu ya mutu. Ki jika ruwa a ƙasa ki sha.
Hanif ka mutu ka bar ni Hanif, ina son ka Hanif, dan Allah ka tashi Hanif. Hanif ka mutu ka bar ni cikin wannan duniya, ya zan yi da rayuwata Hanif? Ya zan yi in baka?
Yanzu na fahimci abin da kike nufi.
Wannan shine kaɗan daga cikin rashin imanin mata. Kaga dai tana matuƙar son sa, amma kuma ita ce sanadiyar mutuwarsa.
Yanzu ke ma za ki iya min irin wannan abin kenan?
Ka san muna da saurin fushi. Maza kun fi mu kishi, amma kuma mun fi ku saurin nunawa.
Haka ne, gaskiya ne, haka ne.
Yanzu dai ka fahimci abin da nake nufi ko? Ka ga manta da wannan maganar. Mu koma maganar mu ta baya. Idan har mace ta zo maka da niyyar taimako, kuma har kai ma ka aminta da cewa za ta taimaka maka, to akwai hanyar da za ka iya gane gaskiyarta. Mu mata mun fi maza riƙon amana sosai. Haka zalika kuma idan rashin mutunci ne, nan ma mun fi.
Hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shine naka.
Jafar mai hana maka baya baka. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
Wai dan Allah, wai menene haka? Dan Allah ku bari idan mun yi nasara akan abin da yake gaban mu sai mu yi faɗa, kowa ya kama gabansa.
Isa, me tunaninka a kansa?
Kun san na gaya muku cewa na bibiye shi na ɗan wani lokaci, amma har yanzu ban gama sanin waye shi ba.
Isa, idan na fahimce ka, kana so ka ce baka gama sanin komai a kansa ba?
Tabbas shi mutum ne wanda yake da fuskoki da yawa, amma na san guda ɗaya da rabi.
Me kake nufi? Ban fahimce ka ba.
Ina nufin shi kamar tarwaɗa yake a cikin kogi ga ɗan lalube. Idan ba sa'a ya kama kanta ba, yana cikin kawalwalniya. Abu na biyu, ko da ya kama kanta, za ta iya rikidewa zuwa ƙurungu.
Ya za a yi mu nasara a kan shi?
A yanzu dai ba mu da wata hanya har sai mun gan shi. To shine za mu yi amfani da yanayinsa domin yin nasara a kan shi.
Isa, me kake nufi da hakan?
Kar ku damu, mu je kawai.
Ka ja motar.
Gaskiya dai akwai matsala. Abin da ya zama mana dole ne sai mun ga Jafar.
Gaskiya haka ne wannan matsalar neman Jafar ɗin. Amma kuma ta ina za mu fara?
Duk matan da muka fara daidai ne. Kawai damuwar dai shine mu ga Jafar, shine damuwar mu.
Zarge, kamar baka fahimce ni ba. Duk fa inda yaron nan yake zuwa mun je, amma ba mu tar da shi ba. Ya kake tunanin za mu yi da wannan matsalar?
To in dai haka ne, ya kamata mu magana da Alhaji Audu. Ko da ya san wani abu dangane da haka.
Gaskiya ka yi magana mai kyau. Hakan ya kamata mu yi.
Jafar, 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 oh Jafar, Jafar, oh Jafar, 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 Jafar.
To, lallai biri ya yi kama da mutum.
Alhaji, me kake nufi da haka?
Wato kwanaki ne yaron nan ya zo hannun gurin yake tambaya ta cewar in gaya masa manufar me yasa nake yin wannan aikin.
To amma Alhaji, ka faɗa masa wani abu akan hakan ne?
Gabi ne ni? Dolo ne ni? Haba da Allah. Wayewar ai ba ɗaya ba. Sanin makamar aikin ai ba ɗaya ba. Sannan kuma ai da bambanci da tazara tsakanina da shi. Ya za in gaya masa wannan? In daɓa wa cikina wuƙa da kaina? Ai ba zai yiwu ba.
Ranka ya daɗe. Zarge, yanzu duk ba wannan ba. Menene mafita akan wannan tsarin?
Na ga kamar nan za ka fi samun nutsuwa, shi yasa na ce mu zo.
Wani abu mai kama da haka. Ina son ki fara gaya min da me da me kika sani a kaina.
Abubuwa da yawa.
Ina jinki, ki fara gaya min abin da ya fara zuwa miki a ranki na farko. Ya kamata ki sauri, kada ki bata mana lokaci, domin maganganu suna da yawa.
Haka ne. Abu na farko, lokacin da baka sanni ba, kana matsayin abokin gabata. Sai na sa aka fara bibiyar ka. Ina so ka kwantar da hankalinka. Babu abin da zai faru. Kuma yadda ka ɗauka, abin ba haka yake ba.
Isa, ka yi maganganu masu yawa a kanmu da Jafar. Sa'a ɗaya ka ci, ina jin son yin aiki da kai. Shi yasa.
Ai dama duk wanda ya zauna da ni sai ya ji yana so ya ci gaba da zama da ni.
Haka ne. To yanzu ta ina za mu soma domin mu karya lagon Jafar?
Tunanin me kake yi haka?
Ah, tunanin nake yi yadda komai zai tafi daidai.
Mai kyau ne. Ka ci gaba da tunaninka.
Ki ba mu hayaƙin nan ko? Isa Gargaɗi yana da mugun wayo, sannan shi cikakken karen farauta ne, saboda haka zai gano komai.
Haka ne. Amma kuma ya kamata a ce kin cire masa wannan jiji da kan nasa da yake da shi.
Zai iya yi a yanzu, saboda yana da amfani a gurinmu. Amma da zarar komai ya daidaita, za a taka masa birki. Ina so ki gane, shi amfani muke da shi a matsayin matattakalar da za mu cimma Jafar.
Na fahimta, kin yi tunani mai kyau kuma haka ne ya dace mu.
A daren yau za mu fita aiki kamar yadda kika sani. Wannan ɗan leƙen asirin namu na kotu ya turo saƙo. Wannan ɗan shegiyar da ya yi wa Sajida fyaɗe, wai shi kotu ta sallama.
Kai?
Za mu masa daren mikiya tasa ta kansa ta musamman. Saboda haka ki zama a ankare.
Ok, ba matsala.
Ina jinki, ki fara bani labari tun daga ranar farko.
Waccan ranar bayan ka zo ka sallami wancan mutumin, sai na ga wani yana bin ka a baya.
Ah, ina son san hikimar ki ta kira na.
Ba hikima ba ce, manufa ce.
Wace manufa ce da ke a kaina? Ina fatan dai abin da zai amfane ni ne.
A'a, ta yaya za a yi ka yi tunanin zan kira ka nan domin amfanin kanka kai kaɗai? Sai dai don amfanin kaina, wanda a dalilin hakan kai ma za ka iya shiga ciki.
Na ji wannan. Ki bani abin a buɗe.
Ɗazu mun yi hatsaniya da wani.
Akan ido na kuka yi. Ki faɗi wani abin daban.
Ina so ka faɗa min wane ne shi.
Ni ma abin da yasa nake bin sa kenan.
Amma ina so na sani wane ne ya sa ka aikin ko kuma kai ka sa kanka.
Ni ba karan farauta ba ne. Ni ne na sa kaina.
Ya yi kyau. Ni ma ina so ka raɓa ni a ciki. Kuma zan baka wani abu domin ka samu ƙwarin gwiwa.
Ki je ki riƙe abinki. Ba na buƙatar kuɗin.
Jiya na yi maka tayi, amma ka ƙi amincewa.
To ai gani ne ni ba kayan sayarwa ba ne ni. Ballantana ki min farashi ko?
Baka fahimce ni ba ne, amma ina so mu.